هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Iza sama'un alimat nafsun ma ahdarat. Tayyib. Can kuma ya ce iza sama'un fatarat wa izal kawakibun tasarat wa izal biharu fujirat wa izal quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Waɗannan ayoyin da suke bayani akan ire-iren waɗannan alamomi waɗanda za su afku na tashin alkiyama, ranar da mu'minai masu imani waɗanda suka bi sunna suke cikin nutsuwa, ranar da duk sauran mutane da mala'iku da suka saba suke cikin tashin hankali da bala'i irin wanda ba su taɓa ainihin tunanin saduwa da shi ba. To ranar nan Allah subhanahu wa ta'ala yana wa mu'minai albishir, su kam suna cikin nutsuwa ba tashin hankali. Yawma natwi sama'a ka tayyi sijil lil kutubi, ranar da za mu naɗe sama tamkar naɗewar ainihin mai littafi wanda aka yi rubutu a kan shi. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'id, kamar yadda muka halicci farkon halitta haka za mu maida su. Kowane ɗan adam za a tada shi tamkar yadda mahaifin shi ta haife shi, da loba da babu tufafi, ba riguna, ballantana a samu aljihai, ba riguna, ballantana a samu babban mai aljihai 70, 70,000 da sauran ire-irensu. Ina fata an fahimta. Wa'adan alaina, Allah ya ce wannan kuma alkawali ne a kanmu, mun ɗauka mun azawa kanmu, inna kunna fa'ilin, lallai mu mun kasance masu aikatawa ne. ‘Yan uwa musulmi, malam yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari cewa annahu yawmal qiyama, cewa shi a ranar tashin alkiyama ya tuwi samawat, zai naɗe sammai gaba ɗaya duk da girmansu da yalwarsu, kama ya tuwil katibu lissijil, kamar yadda mai rubutu in ya yi rubutu ya gama yake naɗe ainihin littafin shi da ya rubutu a kai. Ai alwaraqatil maktubu fiha. In ba ku gane ma'anar as-sijil ba, shine takaddar da aka yi rubutu a ciki. In mai rubutu ya gama, musamman dai a da, yanzu ne ake gayu, amma da da shike rubutu a fata ake yi da abin nan na dabino, da an gama rubutu next abin da za a yi shine a naɗe, sai a naɗe, sai a ɗaure. Don lokacin babu ma bugun littattafai da sauran ire-irensu. Ai wato alwaraqatul maktub fiha, takaddar da aka yi rubutu a ciki, kamar yadda muka yi bayani, da rana da taurari da wata da sauransu duka ta zulu an amakiniha, za su gushe daga bugirar, wato wurarensu da Allah Maɗaukaki ya tsara musu, za su yi karo da juna, za su rushe, su ruguje, su tarwatse, su watse. Bala'i ya zo kenan. Kai da gani ka san ba lafiya, to kana ma ina lokacin tsoro da tashin hankali, ko baka mutu ba ai shikenan ya gama da kai. Malam ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, ay i'adatuna lil khalqi mislu ibtida'ina li khalqihim. Wato mai kamar yadda muka halicci kowace halitta za mu maido, ma'ana maidowar mu da halitta bayan ta mutu, ta ragargaje, ta zama ƙasa, ta ainihin abin nan zama turɓaya, wataƙila kasusuwan ma turɓaya ta cinye shi, Allah Maɗaukaki zai dawo da wannan halittar kwatankwacin yadda muka yi halittar a lokacin da babu ita. Haka ainihin maidowar halittar ba zai gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan kana musun ya za a yi bayan ka mutu ka ratattake Allah ya maido ka, to kai musun yaya aka yi babu kai Allah ya halice ka, wanne ya fi abin nan wahala? Inda akwai wahala, Amma shi Allah ba aiki mai wahala a wurin shi. Da halittar sammai, da halittar kiyashi, da halittar ƙwayar zarra, da halittar ruwa, da halittar dukka gaba ɗaya daidai ne a wurin Allah. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kamar yadda zai ce kun, ƙwayar zarra ta kasance, haka in ya ga dama zai ce kun, raneku, ba wannan ranar ɗaya ba, watanni da taurari da duniyoyi su kasance. Kun fayakun, kafun da nunun kawai, kun fayakun, sai abin ya ta kasancewa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Allah ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatarwa da cewa kai ɗan adam da kake girman kai, kana ainihin ganin Allah ba zai iya tada ka bayan da ka abin nan ba, da kana ina, da an san ka, uwar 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 da uban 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 uban, dukkan ba wanda ya san su, sai ga ka har ka zama wani babban mutum, wataƙila ma mai mulki, wataƙila wani babban ko wani babban sarki, ko wani ainihin babban alƙali, kana tunƙaho, kana ɗaga kai, ana karanta maka ayoyin Allah kana musu, kana ganin kamar tatsuniya ne. An ce in ka mutu za a tada ka, kana cewa wai, kamar yadda Allah yake ba da labari, fasayunghiduna ilayka ru'usahum.
فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه.
Allah ya ce za su riƙa karkada maka kawunan su, wai su educated ne, a ai su ina expert ne, su masu ilimi ne, ai su sun san science da sauransu, wai za a tashi a yi hisabi bayan an mutu, wai za a shiga aljanna kaza kaza. Fa sayunghiduna ilayka ru'usahum, za su riƙa kada ka, wai abun mamaki ne, izgili. Fa yaquluna, su riƙa cewa matahu, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Allah ya ce kul, ka faɗi musu ya Muhammad,
عسى أن يكون قريبا.
kul asa an yakuna qariba, kusa kusa ne, ba nisa ba ne, babu ba wani abu ne mai nisa ba, kamar gobe ne kawai, kamar yau. Tabbas tun da Allah ya ce za a yi, dole za a yi. Ya riga ya rubuta, kawai zarcewa ne. Rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf, an gama rubutu, an ɗauke alƙalma, takardar da aka rubutun ta bushe, kuma ba irin takardar ka ba ne wannan, ba rubutun fensir ba balantana ka sa cleaner, ba irin wannan takardar ba balantana ka murtsike ta. Lauhul mahfuz babu mai canzawa. So da haka kamar yadda kake ganin ka yanzu nan a zaune, wallahi sun matallahi wata rana haka zaka ganka a farfajiyar tashin alkiyama, babu makawa kawai. So da in kana iyawa, maza maza kai gaggawa ka riski abin da ya kubce maka, ka koma ga Allah, ka gaggauta tuba, ka inganta ayyuka, maza maza ka saki bayi, ka kama Allah ubangijin bayi, ka saki bayi ƴan uwanka, ba za su iya maka komai ba. Ranar tashin alkiyama Allah ya ce wa la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am. Allah madaukake ce yawma malun, dukiya ba ta yin amfani, wala banun, ya'ya ba su yin amfani, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya, kubutatta daga barin mushrikanci da kafirci da sauransu. Yawan ‘ya'yanka da yawan dukiyarka ba za su yi maka komai a wurin Allah ba, matuƙar ka mutu ba musulmi ba, matuƙar ka mutu babu imani. Haka kuma mulki, haka kuma ainihin nasaba, dangantaka, wane babana ne, kai dan wali wane, kai dan shehi wane, kai dan malam wane, kai dan kan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kololuwa kenan a wajen nasaba, ya ce ya Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Yace ya Fatima diyar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ki tambaye ni abin da ke so na daga dukiya daga wurin Allah subhanahu wataala. Dan Allah bari wani dan damfara ya zo ya cuce ka, wai zai sai aljanna, wai.
Shikenan in ya shafa kanka ka samu albarka. Wai shikenan wai ya lamu ka a ranar tashin alkiyama zai cece ka ko Allah ya so ko bai so ba. Wani an maida ka dabba, an maida ka baka san abin da kake yi ba. Saboda haka mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ku? Allah ya samu dace. Laina wannan alƙawali ne da muka ɗaukan ma kanmu, inna kunna fa'ilin, mu kuma mun kasance lalle masu aikata wannan ɗin ne. Ai nunaffizu ma wa'adna, za mu zartar da abin da muka yi alƙawali, ba wanda isa ya hana mu. Likamali qudratihi, saboda cikar ikon Allah Maɗaukaki, shi innahu ala kulli shay'in qadir ne. Wato mai iko ne akan komai, la yu'jizuhu shay, babu wani abin da zai gagar Allah subhanahu wa ta'ala, ko wato a ce Allah ba zai iya yin wannan abun ba. Saboda haka Allah yana da kamala, cikar iko, iko da ba wanda yake da ko kusan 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 kusansa. Sarki na gaskiya kenan, sarki na gaskiya. A wannan rana za a kalubalanci Allah ya limanil mulkul yau.
لمن الملك اليوم؟
Ina sarakunan ƙarya na duniya?
لله الواحد القهار.
Wani ya fito mana ya amsa mu gani. Eh, Allah ne yake kuwa. Wane ne ke da mulki a yau? Farfajiya duk sarakunan nan suna nan. Eh, sarakunan waɗannan da na da, har su Fir'auna, su Hamana, har su Annabi Sulaiman, su Annabi Dawud, duk suna farfajiya. Duk wani mai mulki da wanda ake mallaka a wannan lokacin yana wannan filin. Allah zai ainihin ba da wannan sanarwa, limanil mulkul yau. Mai mulki ya fito ya faɗi wa. A nan ne ake ɗagawa, ana wani ɗaga hanci, ana ainihin wai sarki in ya nufi ko ba sai an ce sun kuye sun kuye, wai ba haka ba sai kuma in ya nufi wuri wai sai an ce masgaye tukuna, masgaye, karyar banza. Mai mulki na hakika, mai mulki na gaskiya shine wa? Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wato yana ɗaya daga cikin gazawa da cewa ba wani abu ne wannan mulkin na duniya. Duk fadar da kaje, in kaje ka zauna, za ga hotuna daga shekara kaza zuwa shekara kaza wane ya tafi, ina yake? Daga shekara kaza zuwa shekara kaza wane, sai a sa hotonka. Wannan wonin ake maka cewa ga kanan, kai ne next, kai ne next. Ina fata an fahimta. Eh, saboda ai waɗancan ma mutane ne kamar ka, wataƙila ma sun fi ka kirki, sun fi ka adalci, sun fi ka ilimi, sun fi ka, amma sun tafi. Alam nuhlikil awwalin thumma natbi'uhum al-akhirin.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين.
Na'am. Allah ya ce kazalika
كذلك نفعل بالمجرمين.
bil mujrimin wal yawma idhil lil mukazzibin.
ويل يومئذ للمكذبين.
Jama'a ku ce Allahu akbar. Allah ka sanya mu cikin shugabanni masu adalci. Ku duba adalci na Allah, wanda Allah ya baiwa riƙon wannan abin mulki, ya tsaya ya yi adalci, ya ji tsoron Allah, ya yi tawali'u. To a ranar lahira yana cikin inuwar al'arshi, kuma a nan duniya ko addu'a ya yi, nan da nan Allah yake amsa. Amma sun ƙi yadda su tsaya su yi adalci, an ƙi yadda a bar wa Allah haƙƙin shi. Ka yi amfani da kawai haƙƙinka da ya yadda naka ne. A'a, sai dai an yi wa Allah Maɗaukaki cin ainihin abin nan menene iyaka. Eh, wasu ma ba cin iyaka ba, cin kaca. Abubuwa na musamman da Allah ya keɓe ya hana kada a yi wa kowa, shi su suke so a yi musu. In ba ka yi ba, to ka zama abokin gaba.
In ba ka yi musu ba ka zama abokin wai kai mai girman kai ne. To waye mai girman kan? Kai da ka ƙi mishi dan shi ba Allah ba, kai ne mai girman ciki da Allah. Waye mai girman kai? Da Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya ce zai ainihin naɗe sammai, ko in ce sama, kamar yadda ya zo a cikin aya. Ya ambaci ainihin irin wannan a cikin surori daban-daban. Alarama, mu leƙa suratul Zumar, mu ɗan kawo wani bayani da zai ƙara mana bayani akan wannan. Wa anna samawati matawiyatin.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Yace ƙasa jami'an.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Yace al'arda, ƙasa jami'an dukkan ta, qabdatuhu yawmal qiyama, damƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin alkiyama. Shikenan, gata. Amma wani irin danƙi din? Sannan wani irin hannu ne zai danƙi? Wani iri ne? Irin naka ne na mutum, ko irin na mala'ika, ko irin na aljani? Wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi dhalik. Duk irin yadda za ka yi tunanin yaya hannun Allah yake, baka iyawa. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Allah shine ya san irin ainihin hannun shi, ya tabbatar da cewa yana hannu. Ba mu san shi ba, mun yi imani Allah yana da hannu, yana danka, amma yaya yake? Wallahu a'lam. Muna nan akan aqidar Ahlus sunna. Kai dan ainihin tawili, to kaje kai, za ku haɗu da Allah subhanahu wataala. Kai mu'attil mai cewa Allah ba hannu ake nufi, bai da hannu, to mun barka da Allah subhanahu wataala. Mu dai mun tsaya a nan inda magabata suka tsaya, fassarar da annabi yayi, wadda sahabbai suka yi, wadda malaman ƙwarai suka yi. Allah yana da hannu ko bai da hannu? Bal yadahu mabsutatan. Amma yaya suke? Ba mu sani ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah yana da kafa ko bai da kafa? Yaya take? Ba mu sani. Allah yana ji ko baya ji? Wane irin ji yake yi? Ba mu sani. In kuma kace Allah bai ji, to kuma kaulasan ya hau kanka. Kun gane ko? Wa huwa sami'ul basir, laysa kamithlihi shay. Duk wani abin da zaka yi tunani a tunaninka, kwakwalwarka da hankalinka, ka yi tunanin Allah kamar haka yake, wallahu bi khilafi, wallahu bi khilafi zalik, laysa kamithlihi shay. Babu wani abu gaba ɗaya misalin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sami'ul basir. Kuma shi mai ji ne, ba irin jin ka ba, ba irin jin ainihin abin halittar ku ba, ba irin jin mala'iku ko a'a, ji wanda ya dace da ainihin buwayar Allah da zatin Allah subhanahu wa ta'ala da girman Allah. Wa ya san hakikanin shi? Babu. Na fata an fahimta. Wa annas samawat matawiyatin bi yamini. Sammai gaba ɗayansu Allah ya ce suna naɗe a ina? A hannun shi na dama. Hannayen Allah duka dama ne. Dan kai wata sabuwa kenan. Haka manzo Allah ya ce hannayen Allah dukansu na dama ne. In ka ce a'a ba haka ba ne, ka ɗora wa kanka wani abu mai nauyi. Yaya sunansa? Allah ya sauƙaƙe. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Sura ta 39, alarma kuma aya ta 67, inda Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadari.
قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Ita ce muka fasara. Ita ce ko? Ci gaba. Na'am.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Akan wannan hadisai ingantattu sun zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam da suke gwada wannan. Mu abin da yake wajibi a wurinmu, mu ɗauke su kamar yadda suka zo, mu gaskata, Mu yi itikadin cewa haka ne, amma anna sifatal khaliqi a'zamu min an tumathila sifatal makhluq. Siffar mahalicci ta wuce nan, ta fi ƙarfin a siffanta ta da wata siffa ta abin halitta kowaye. Shine ma'ana laisa kamislihi shay. Ka tayyi sijilil kutub, tamkar naɗewar takadda da aka yi rubutu a cikinta, haka Allah zai naɗe sammai. Maluma sun yi bayani akan wannan. Maganar farko ya ce ai anna sijilla a sahifa, abinda ake nufi takarda, amma fa al-murad bil kutub, abinda ake nufi littattafai. Ma kutiba, abinda ake nufi da littattafai al-kutub, ma kutiba fihi, abinda aka rubuta a cikin takarda din. In aka yi rubutu a takarda, wannan rubutun shi sunan shi me? Al-kutub. Ita takardar sunanta me? Asijil. Kamar yadda za a naɗe takarda an yi rubutu, haka Allah zai naɗe sammai. Ai ma'ana ma kutuba fiha, abin da aka rubuta a cikin takardar, alkutub kenan. Magana ta biyu ya ce ai anna sijilla malakun minal mala'ika, wato wani mala'ika ne daga cikin mala'iku, wanda duk in ainihin mala'ikun da suke rubuta ayyuka sun gama rubutu, kamar yadda za mu gani a cikin Radul Azhani, in sun gama rubutu to shi za su kaiwa. In suka kai, wa huwa allazi yatwi kutuba a amali bani adam, shine wanda yake nade littattafan ayyukan 'ya'yan adam, iza rufi'at ilaihi, in an daga zuwa gare shi. Wa yuqal, ana cewa innahu fi sama'i thalitha, ana cewa wai shi a sama ta uku yake. Sauran mala'iku masu aiki da aka wakilta wajen rubutu da sauran ire-irensu suna tafiya su je su kai mishi duk ranar Alhamis da Litinin. Daga cikin mataimakan shi har suka ce akwai Haruta da Marut. Aka ce bai naɗe takardar kowa sai in mai takardar ya mutu tukunna. To sai ya ainihin abin nan naɗe, ya ainihin abin nan aje, ana jiran tashin alkiyama, ranar da za a ainihin yi hisabi da abubuwan da aka rubuta. Wani faɗin aka ce ai ana rataya wannan littafin ne na aikin shi a wuyan shi. In ka duba Suratu Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wani bayani mai kama da wannan. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu man ya ma.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Allah anan yana cewa dukkan mutum, kullu insanin alzamnahu, muna lazamta mashi, wato kamar za a rataya mashi, bai rabuwa da fa'iru, wato ainihin abin nan sijil nashi, kamar rikodar aikin shi, littafin aikin shi, za a rataya fi unqihi, a wuyan shi. Idan an tashi a ranar tashin alkiyama, Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, za a fidda mishi a ranar tashin alkiyama wani littafi da za a bashi, manshura, za a raba, kowa ya amshi nashi, kowa ya riƙe nashi. A ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah sai ya ce ikra kitabaka ga kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Dankali kakakara kuma dole mutum sai a karanta. Kai wa kanka hisabi, ka ba da tick ko X a duk inda ya kamata. Wannan aikin 'yan wuta ne, wannan na 'yan aljanna ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Dankali. Allahu akbar. La yazlimu rabbuka.
Allahu akbar. Har sai abin mamaki da tashin hankali da tsoro ya kama waɗanda ake wa hisabi, su ɗora cewa mali hadal kitab. Kun ga nan ma za su yi magana kenan kafin ainihin abin nan hana su magana. La yughadiru saghiratan, bai barin komai kankantar aiki, wala kabira, ballantana babba, illa ahsaha, face ya kididdige gashi a rubuce. La ilaha illallah. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun sami abubuwan da duk suka aikata a gidan duniya hadira, gashi nan a halarce a tare a gaban mutum, ba ka iya musanta. In kai musu ga shaidu, fatar jiki, hannaye, ƙafafuwa, ba ka iya cewa a'a. Wa wajadu ma amilu hadira. Saboda haka musulmi da ya yarda da Allah, musulmi da ya yarda akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, bai iya sabawa Allah subhanahu wataala, ya tsaya ya yi abin da zai kai shi wuta, kuma ma har ma ya manta bai tuba ba. Allah dama ya riga ya azartar da cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
To in ka mutu kana mushrikanci, baka mutu ba, baka tuba ba, dan wuta ne kai.
فقد ضل ضلالا بعيدا.
Duk wanda ya haɗa wani da Allah a wajen ibada, hakika ya ɓace ɓacewa mai nisa da ba zai dawo ya bi hanyar aljanna ba. Da Allah ku ɗan saurara jama'a. Abin tambaya shine, wai ka san mushrikanci? Domin abin bakin ciki zaka iske mutane masu ɗimbin yawa ba san ma mai mushrikanci ba, kuma ba business nasu ba ne su san mushrikanci. Gashi kuma suna yi, kuma sun ce su musulmai ne, sun yarda da Allah, sun yarda da ranar lahira, sun yarda da littafin Allah, sun yarda da manzannin Allah. Wannan wanda bai san mushrikancin nan ba yana da uzuri a wurin Allah subhanahu wataala. An izda manzanci ko ba a idda ba? Manzo ya isar ko bai idda ba? Maluma sun karanta ko ba su karantar ba? Karatu a masallatai, karatu a makarantu, karatu a gidajen rediyo, karatu a gidajen TV, karatu a jaridu, karatu a mujallu, karatu. Amma duk ka zauna baka san mushrikanci ba, laifin da Allah ya ce duk wanda ya mutu yana yi Allah ba zai gafarta mishi ba. Wallahi zuma ta ku je makaranta. Zaka iske mutane da dama suna zaune a kewayen masallaci, suna ciniki, suna menene, ana karatu, karatu na aƙida ko na tafsiri ko na hadisi, ba ruwansu. Da za ka je kai musu tambaya akan mushirkanci, da kai kallon abin mamaki. Sannan shi mushirkancin nan wato wani irin abu ne wanda fita daga cikin shi yana da wahala. Na haka annabi mai tsira da aminci ya siffanta wato mushirkanci yana mamaye mutane tamkar yadda koma ko taru da aka jefa wa kifi yake mamaye shi, ya rasa yadda za a yi ya fita sai da kyar in ya samu sa'ar fita din. Saboda haka jama'a ku yi karatu, ku san mushrikanci, ku san tauhidi. Idan ba ku san mushrikanci ba, ko kun san tauhidi za ku rushe ba ku sani ba. Allah ya sauke. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da cikawa da imani. Allah ka azurta mu da tabbatar da tauhidi da aqida. Wani shi abin da ya ɗauka wai da an ce ai wani dan aqida ne, to ai wani da tsauran ra'ayi, da tsauran ra'ayi ba wai a'a, irin mutanen nan ne wato waɗanda har ya za aka ce ma har ma gwanda kiristoci da su. Ka san da haka ake faɗa yan izala. Wasu ba su ɗan dama sai a ce yan sabon rai. Shi kuwa babban cewa ya gwanda ma kiristoci da su, dan yana iya haɗa kai da kiristoci, ya ce ana iya zaɓen kiristoci, amma kada ka zaɓi ɗan izala. Me laifin ɗan izala? Saboda ya ce a tsaya a kiyaye tauhidi, a tsare bauta ga Allah, a tabbatar da an bi manzo sau da ƙafa. Wannan shi ne laifin ɗan izala. Ya ce wanda ya mutu yana mushirkanci ɗan wuta ne.
Ya ce wanda ya bid'a aka karantar da shi bid'a ne ya ƙi, ya mutu yana bid'a, zai fata huta. To wai wannan shine laifin ɗan iza. Don me zaka ce a bar bid'a? Don me zaka ce a bar mushrikanci? Ana musu sujada, don me zaka ce a bari? Ana zuwa suna shafa kai, don me zaka ce a bari? Ana zuwa suna ba da ainihin sa'a, don me zaka ce a bari? Wannan shine laifin mu fa. Kada ku gane su ma bayi ne kamar ku. Kada ku gane mutane ne irin ku, ku yi musu bauta. Wannan shine abin da ya dame su. Wato in ba haka ba to ku fito ayoyin ne da muke karantawa muke fassarawa ƙarya, ko fassarar ne da ake yi na ƙarya ake yi, ko hadisan ne ƙarya, ko cewa abin sunnar ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah ya ce ba. Wannan shine babban tashin hankali a wurin su. Ya Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya mu gane gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya mu gane ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. A magana ta farko shine ‘yan uwa musulmi, kamar da kuka sani, Allah subhanahu wata'ala a 'yan shekarun nan yana jarrabar ainihin ƙasashe, ba wannan ƙasar tamu da garin namu kawai ba, da yawa wadda mu ke jawo ta zama bala'i a wurinmu. Muna zub da shara a inda muke so, muna toshe hanyoyin ruwa. Aikin da za ka yi na awa ɗaya ka gyara hanyar ƙofar gidan, ruwan ƙofar gidanka sai ka ƙi. Ruwa ya zo ba inda zai fita, dole ya nemi hanya. Idan ire-iren waɗannan suka haɗu dole su ainihin ko da gini ne da me, dole kawai ruwa wata rana duk abin da aka yi akan hanyar shi in ya zo dole ne a bashi. Yana jawo halakar dukiya da rayuka da sauransu. Sannan da yawa cututtuka rashin tsaftace muhallin nan yake jawo su. Haka kuma ita da kanta ƙasar da muke rayuwa a kai, muna shuke-shuke da sauransu, muna ainihin yin illa ta hanyar sare itatuwa ba a shukawa. Da in ka fita kaga ainihin dazuzzuka, yanzu sai ka rantse da Allah in ka je wurin ba kamar ba wurin ba ne, har ma dama-dama waɗannan 'yan shekaru na baya. 'Yan uwa, ni ina ganin a irin wannan yanayi ya kamata mu zama mu masu hankali, mu yi wa kanmu da kanmu faɗa. Mu riƙa gyara muhallinmu, mu riƙa tsaftace. Yawanci abin da aka yi ittifaƙi fa, ciwon nan da yake yaɗuwa irin su typhoid, irin su zazzaɓin malaria da ainihin makamantansu, har abin nan ɗin da ake faɗi, mai sunan shi wannan da ake ta kashe kuɗi a kan shi ɗin nan, polio, an ce duk ƙazanta ne fa yake kawo. Addinin musulunci addini ne na tsafta. Ka tsaftace muhalli, ka tsaftace tufafi, ka tsarkake jikinka. A jikin ko ina da ko ina musulmi sai ya tsarkake shi. Ka tsarkake baki, ka tsarkake hanci, ka tsarkake kunne, ka tsarkake kai, ka tsarkake farji, ka tsarkake har ƙumba. Ƙumba wannan musulunci bai daka bari da ƙazanta ba. To ya za ka bar gidanka da ƙazanta? Ƙwayoyin cuta su zo su cutar da 'ya'yanka, su cutar da matanka, su cutar da kanka, su cutar da baƙinka, su cutar da bayin Allah subhanahu wata'ala. Duk mutumin da zai fito a gidan shi yana jin wari, yana jin ɗoyi, bai yi tunanin ya kamata ya gyara wannan abun ba, bai kyautata wa kanshi ba, bai kyautata wa bayin Allah ba, bai kyautata wa mala'iku, don mala'iku ba su san wari. To da aka ce in ka ci albasa ko menene sunanta, tafarnuwa, ko masallaci kada ka shigo, kada ka cutar da mala'iku, kada ka cutar da makwabtanka. So da haka kwatami da muke bari da gwatoci a ƙofar gida da cikin gida da sauransu ba musulunci ba ne wannan. Shi sa ake raina mu, ana ganin kamar ba mu, wato a duniya kaf wallahi ba addinin da ya zo da tsafta kamar addinin musulunci. Ka duba sirrin da ke cikin tsarki, ka duba sirrin da ke cikin alwala. Kai gaba ɗaya cewa aka in ka tashi ma kafin ka yi komai hannayenka ko ba alwala za ka yi komai ne ka wanke su. Babu wani addini da ya zo da hygiene kamar yadda musulunci ya zo. To da haka jama'a, kada mu tsaya mu saurara sai gwamnati ta zo ta yi mana. Ga mu da ƙarfinmu da hankalinmu, ga 'ya'ya a gida. Ni dai yanzu gida na waɗanda suka fi ni tsawo ina tsammanin sun fi dozin guda.
Waɗanda suka fi ni tsawo in mun tsaya haka a cikin gida na malam sun fito su kamar irin yadda za ku ga wannan an rubuta shi, an kawo hoton wani ko wani ƙato ne aka yi mishi lullubi ko wata yarinya ce, ni dai ban bambance ba. Wai auren mutu'a, wai ta yi auren mutu'a. To sai me? An yi rubutu a cikin miyagu wanda kai matashi in baka san addini ba, da ka karanta shi kenan sai ka tafi. Ka san matasa su dama son zuci, sha'awa shi ke jan su. Ko maulidin nan da kake gani ana cika, ana menene, a jawo ƙauyawa da sauransu, kawai sun ga ana haɗuwa tsakanin 'yan mata da maza ne, ana kiɗa, ana, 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 ana. Saboda haka wai ba dan sun yarda da maulidin ba. To akwai 'yan uwanmu su kuma matasan sunna waɗanda suka yi amfani da alƙalaminsu suka mai da raddi a kan wannan. Don haka ina ainihin fata a yi ƙoƙari a guje wa wannan. Sai dai in za ka yi koyi da irin waɗannan, ka karanta don ka mai da raddi, ka tona musu asiri, ka kunyata su, kamar yadda akwai littattafai da dama suna nan suna yaɗawa da ƙasar ƙasar da sauran ire-irensu. To ku kuma sai ku wakilci annabi, ku wakilci sahabbai, ku wakilci malumanku na sunna, ku riƙa ainihin yin amfani da karatunku da iliminku, kuna ainihin kuna tona musu asiri, kuna kunyata su da sauran ire-iren waɗannan ta hanyar rubutun addini, rubuta kyawawan ɗabi'u, ƙauna da soyayya ta haƙiƙa ta addini da makamantan ire-iren su. To ni na ga wannan littafin da auren wannan bawan Allah, ina son mun fita da shike ba a ciniki a masallaci, zan tambaye ka insha Allah. Shi littafin da ko dai zina, wai suna magana a cikin, wai har a cikin wancan littafin, wai Malam Abubakar Gumi ya ce wai da auren mutu'a ma gwanda zina. Ya halatta yin auren mutu'a wai ya fi zina. Ƙarya ne. Malam Abubakar Gumi bai halatta yin auren mutu'a. An gane ko? Yawa kawai ƙartin banza ne suna ainihin abin nan a ɓata 'ya'yan mutane wai da sunan addini, wai ibada ne. Allah ya sauƙaƙe. A wannan atamfa ce, in kun lura za ku ga rubutun larabci ne a ciki, kamar nan ga sunan Allah ya fito a fili, amma kuma atamfa ce ana saidawa mutanen ƙauye, watakila wanda ba su iya karanta larabci ko jahilai, su ce, "A wannan atamfar akwai larabci har da sunan Allah, bari in saya in ɗaura," da sauransu, wanda wannan ya saba musulunci. Ban san ni mutanen da suke yin ƙoƙari me suke so ne da irin wannan, wai wulaƙanci suke nufi? Shi sunan Allah in ka wulaƙanta shi, ka ƙara ɗaukaka shi ne, kai ne ka ƙara ƙasƙanta. Amma kuma mutum bai sani ba ya abin nan, Allah bai kama mutum da abin da bai sani ba. Kuma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ala ayyati halin dai mutane sai su riƙa lura da ire-iren waɗannan. Wani lokacin wai sai ga an irin Qur'anin nan abin nan an sa a cikin dunduniyar takalmi. To wai me kenan?
Wani bawan Allah Aminu Lantarkin Malumfashi.
Jihar Katsina ta ci gaba da yin ire-iren waɗannan ayyukan alheri. Sauran ƙananan hukumomi su ma muna jira mu ji su kuma me za su yi. Wannan banki muna iya cewa banki ne da aka haifar da shi a jihar Katsina, bankin musulunci da zai taɓo ya tseratar da mutane masu ɗumbin yawa musulmai waɗanda larura take sanyawa su yi amfani dole da bankin riba, ribar da Allah Maɗaukaki ya yi bayani a cikin Alƙur'ani yake cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, ko innal ladzina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wannan banki ya zo ya tsamar da mutane masu imani daga cikin wannan halaka. Saboda haka muna kira da babban murya 'yan uwa su yi ƙoƙari maza maza su ainihin mai da mu'amalolinsu da wannan banki. Muna godiya ƙwarai, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Don me wannan? Gobe in Allah ya kai mu School of Nursing, akwai lecture da Dr. Muslim zai yi a School of Nursing ƙarfe 10 na safe, insha Allah za a fara wannan abin da.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب. يعلمهم الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا وارحمنا، ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.